Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Na Fi Gane Aro, kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Kira ne ya shigo wayanta ta ɗaga. Muryar Mardiya ta ji tana cewa, Malika, ki fita waje ki tsaya inda zai ganki. Security nasa za su buɗe mishi mota ya fito. Da ke muke so ya fara kwalli. To ta ce daɗi kamar ya kashe Malika. Da sauri ta yi waje ta tsaya. Ta kara waya a kunnenta, ba kiranta aka yi ba, fakewa ta yi da hakan. Don ta nuna mishi ba don shi ta fito ba. Tunda aka buɗe mota take bin cikin motan da kallo. Ya shafe mintoci a ciki bai fito ba. Hakan ya dan bata wa Malika rai. Nan da nan yanayinta ya canja, walwalanta ya ɗauke. Dan ya ga ina son ganin shi shine makale a ciki? Idan na gaji tsayuwa, ciki zan shiga abina. Motoci kamar a fim, kuɗi suna inda suke. Gaskiya ka ci sunanka harkan girma. Malika ta faɗa a zuciyarta. Har ta juya za ta tafi, ta ji gurin ya ƙaure da tafi. Waƙar Naziru sarkin waƙa ne wanda ya mai aka kunna. Da sauri ta juyo. Cak ta tsaya na wasu lokuta. Tana dawowa daidai ta fara ja da baya. Mardiya da Shado suna saman bene, ita kawai suke kallo. Me take yi ne haka Mardiya? Shado ya faɗa cikin ɓacin rai. Ban sani ba ni ma, yarinyar za ta ɓata komai. Shado ya dunkule hannunsa ya kai wa gini noshi. Mardiya ta tsorata. Ka bari mana, zan mata magana. Mardiya ta kira Malika a waya. Wayar ta yi ƙara ta gaji, Malika bata ɗauka ba. Ta yi ta kiranta ba ta ɗagawa. Sai da Mardiya ta kira a karo na biyar. Sannan sai kiran ya da Malika daidai. Da sauri Malika ta ɗaga wayar. Idanta yana kan harkar girma wanda yake gaisawa da mutane. Malika, me yake yi haka ne? Ki da zaki matsa kusa da shi, ya yake ja da baya? Ta ina zai ganki idan kin yi haka? Dan Allah Malika, kar ki mana watsi da wannan damar, kin ji? Da ƙyar ta ce, na ji. Amma kin gan shi kuwa? Ni na ɗauka zan ga yaro ne, na ga tsoho. Fiskan nan har da furfura, ga wata fuskar sa mummuna. Ni wallahi tsoro ya bani gaskiya. Mardiya ta katse ta. Dan Allah Malika. Shado ya fisge wayar ya kara a kunnensa. Malika, kar ki damu da muninsa. Abin da za mu samu shi zaki duba, kin ji? Na yarda da ke, na san ba za ki watsa min ƙasa a ido ba. Ya zan yi yanzu? Tsoke, tsoro fiskansa take bani. Ba komai, ba zan kalle shi ba. Yauwa Malika, matsa kusa da shi yanzu zai ganki. Malika ta fara matsawa a hankali. Ba harkan girma ba ne ya dace da kai, harkan muni shi ya dace da kai. Duk wacce za ta aure ka, za ta aure ka ne kawai don kuɗinka, ba don fiskanka ba. In dan ta fiskanka ne, za ka ɗau shekaru baka yi aure ba. Fiskanka kenan? Ko ya maganarka zai kasance? Malika ta faɗa a zuciyanta. Ta ƙarasa inda zai ganta, ta tsaya, tana wasa da hannunta tana murmushi. Alhamdulillah, Allah ya so mu. Mun kusan tafka kuskure babba wallahi, cewar Shado. Gaskiya kan, bari mu ga abin da zai faru. Ƙanshin turarenta ne ya doki hancin Alhaji Aminu. Da sauri ya mai da kallonsa ga saitin inda yake jin ƙanshin turaren yana fitowa. Malika ya gani a tsaye tana watsa mishi murmushi. Shi ma murmushin yayi ya ƙaraso gurinta. Yana zagaye ta yana wani irin dariya. Malika a tsorace take da shi. Bayan muni da yake da shi ashe maye ne. Me na zagaye ni kuma? Ba zan ciyu ba. Mahaifina a tsaye yake a kaina nan gani nan bari. Ta faɗa a zuciyanta tana mai mishi yaƙe a fili. Alhaji Aminu ya ce,
Yaya kike?
Ya faɗa da wani irin murya na yara ƙanana wayanda suka fara magana su ake samu da irin wannan muryan. Malika ta fara dube-dube.
Me kike nema ne?
Ya sake faɗa da wannan muryan. Malika ta ce, Yaron da ya magana nake nema kuma ban gan shi ba. Alhaji Aminu ya yi dariya, ya juya ya kira wani mutum da ya hakince a gefe, da alama ɗan koransa ne. Ya taho da gudu ya ce, Yallaɓai gani. Hajiya in banda abinki, ke da wa kike tsaye a gurin nan in banda Alhaji? Ai muryarsa ce haka, don haka kar ki ji komai. Kar ki damu da muninsa ko muryarsa, ki damu da abin da ya tara. Malika ta kalle shi ta sunkuyar da kanta alamar jin kunya. Oh ni Malika, ina na kawo kaina? Anya mutumin nan mutum ne kuwa? Malika ta faɗa a zuciyarta.
Kai kuma bana son wulakanci. Kai da na kira ka gyara ni a wurinta, shine zaka ci min fiska a gurinta? Kar ki damu, lafiya ta kalau, wajen ne kawai a haka.
Malika ta zaro ido ta kalli ɗan koren nasa, me yake nufi? Alhaji ya ce mata,
Manta da shi, ni da kaina zan sanar da ke, mu shiga ciki. Daga yanzu ke nake so na dinga gani a hannun dama na, ba wannan ba.
Ya nuna ɗan koren nasa, Barau, mu tafi ko? Haka za ka ƙare. Barau ya faɗa. Alhaji ya juyo.
Magana kake yi ne?
A'a, A fito lafiya, Alhaji. Alhaji ya yi wani irin dariya suka shige ciki. Daɗi kamar ya kashe Shado, da gudu suka sauko ƙasa. Alhaji ya samu guri ya zauna. Ya zaunar da Malika a nan kusa da shi akan wani rantsetsen kujera wanda ya sha ado. Idon Malika yana kan Shado tana kallon shi kamar za ta yi kuka. Shado ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. Nan fa suka shiga ci da sha. Gurin ya ƙaure ya hargitse da manyan mutane. Sauban da Mahir a tare suka shigo. Mahir na fesa wa Sauban yadda suka yi da Malika. Da ƙarfi Sauban ya ce, "Me nake gani haka?" A ina kenan Mahir? Ya kalli inda Sauban ɗin yake kallo. A tare suka kalli juna suka ambaci sunan Malika? A tare. Me take a nan, Sauban? Abin da zan tambaye ka kenan, Mahir. Gaskiya abin nan na Malika gaba yake ba baya ba, Sauban. Idan ba haka ba, me za ta yi da wannan tsohon? Ita ko ta san abin da za ta yi da shi tun daga ta a kusa da shi. Sautin kiɗan ne ya tsaya, gurin ya yi shiru. Ɗan koren Alhaji Aminu ne ya shigo. Gurin Alhaji ya je ya sunkuya, Alhaji ya faɗa masa magana a kunnensa. Bayan ya gama, Barau ya fara faɗan abin da Alhaji Aminu ya sanar da shi kamar haka. Alhaji Aminu harkan girma yana godiya ga ɗaukacin masoyansa wayanda suka zo nan. Kuma yana sanar da ku cewa za ku sake dawowa ta yashi murna. Ya san da hakan. Domin wannan karan kayan sun fi na wancan karan. Yana sanar da ku cewa za ku yi alfahari da shi, tare da gabatar muku da matar da zai aura ga ta a kusa da shi. Gurin ya kaure da tafi. Alhaji Aminu sai wage baki yake yi. Fiskar Malika a ɗaure take. Mardiya ce ta yi mata alama da hannu. Tana nufin Malika ta yi murmushi. Malika ta gane abin da take nufi amma ta basar. Matar da zai aura fa ya ce Sauban. In ban da abin kamahir, ai wannan ba abin damuwa ba ne ba. Wanda ya ki sharan masallaci ya yi na rumfan kasuwa. Kamar ya zaka ce ba abin damuwa ba ne ba, ban gane ba. Ya ina faɗa maka abin da ya dame ni, kana kama wani labari ne daban, Sauban. Ni fa ban gane maka ba, Mahir. Wai me nufinka ne akan Malika ne? Ka dawo cikin hayyacinka. Ko da Malika ta san ko kai waye ne, bana tunanin za ta aure ka. Ita fa ba mai kuɗi take so ba, ba talaka ba. Ita kaɗai ce ta san wanda take so. Kuɗi ba sa gaban Malika, aro ne kawai ta saka a gabanta. Don haka ka dawo cikin hankalinka. Na sani, taimaka mata kawai nake so na yi, Sauban. Ba na son wannan halin da take yi ne, shine kawai. In ban da wannan babu komai. Sauban ya ce, haka dai ka ce, Mahir. Bai da maganan auren nan ba fa. Ita ma za ta zama tarihi kamar yadda sauran matan Alhaji Aminu suka zama tarihi. Wayanda yake gabatar da su da sunan zai aure su. Itan ma ba aurenta zai yi ba. Yaudara ne kawai irin tashi, ko ka manta ne? Mahir ya ce, haka ne, amma wannan duk tafi su kyau da komai. Ni dai, dan Allah ka bar maganan nan. Ni na san ba aurenta zai yi ba, Mahir. Dan yaudara ne kawai fa, zo mu zauna. Manyan mutane suka taya shi murna, gurin ya ƙara ƙaurewa da kiɗa da waƙa. Kusa da Malika ya matso sannan ya ce, bar na je can, ina zuwa. Ba shiri, Malika ta ɗauke kanta ta rufe idonta. Dariya yayi sannan ya ce, ki daina jin kunyata ya abar ƙaunata, ba na son haka fa. Ya faɗa yana rufe fuskan shi da malin malin ɗin shi. Ita dai bata ce mishi komai ba. Ya tashi ya tafi. Malika ta ja dogon numfashi. Kai, wari kamar an buɗe masai? Ina, Oga Shado, wallahi ba zan iya ba. Haba, ta yaya ma? Ina, wallahi ba zan iya ba. Wannan aiki ya fi ƙarfin Malika. Ta zari jakarta ta tafi da gudu-gudu sauri-sauri. Har ta fita daga gurin ta nufi wurin mota. Tana waige-waige ta buɗe mota za ta shiga. Ta ji an rufe ƙofar da ƙarfi sai ta tsorata. Shado ta gani a gabanta da wani irin fiska wanda bata taɓa ganin shi da shi ba. Fiskar nan tasa a haɗe, idanunsa sun yi ja. Ina ke tunanin zaki, Malika? Sai da kika san komai shine zaki gudu? Ba inda zaki, aikin nan naki ne, sai kin yi shi ko kina so ko ba kya so ko da ƙarfi da yaji. A kanki ba zan tafi babban asara ba wallahi. Kin san burin da na ci akan wannan shirin nawa kuwa? Yanda aka fara da ke, da ke za a gama. Don haka ki koma ciki ko ranki ya ɓaci. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Ba shiri ta yi shiru. Muryar Alhaji Aminu ta je yana kiranta. Abin ƙaunata, ina kike ne? Ta yamutse fuska kamar za ta yi kuka. Ta daure ta yi mishi yaƙi. A bar ƙaunata, na shiga damuwa da ban ganki ba. Mu koma ciki kin ji? Gaba ta yi ta bar shi a baya. Mahir sai ɓoye kanshi yake yi, duk inda ya san za ta gan shi baya bin gurin. Da aka tashi, Alhaji Aminu harkan girma ya yi Malika kyautan kuɗi masu yawa. A jakarta ya saka mata, ya rakota har jikin mota. Ta shiga yana ɗaga mata hannu har ta ɓacewa ganin shi. Alhaji Aminu ya ce,
Barau, wai ya sunanta ne? Ta shiga ta kulle ni a waje, wayyo a bar ƙaunata.
Kai ma baka sani ba sai ni? Tun ɗazu kuke tare sai yanzu kake tambaya ta? Ita me take da ba za ka tambaye ta ba? Ta sha da kai wallahi, don ba za ka ƙara ganin ta ba. Waye sani ma ko aljana ce?
Bakinka ya sari ɗanyen kashi. Kai Barau, na riga na gano inda ka dosa. Gaba ɗaya kishi na kake yi.
To ina mai tabbatar maka cewa yanzu ka fara. Ko wannan ɗoyin bakin naka ko na ce masai da wannan shaƙaƙƙiyar muryar naka kamar ɗan aljani, ai dole ta gudu. Baro ya faɗa a hankali. Alhaji ya ce, Me ka ce? Cewa na yi insha Allahu za ku haɗu. Aka buɗe mishi mota shi ma ya shiga suka tafi. Sai da kowa ya watse ya rage saura Mahir da Sauban su ne ƙarshen fita. Mahir na so ya tambayi Sauban, sai ya tuhumar da Sauban yake mishi ne baya so, shi yasa ya yi shiru. Gida Rezo ya kai ta, ya samu ba a rufe gidan ba. Ta shiga ta rufe da kanta. Wanka ta yi, ta yi alwala, ta yi sallah. Ta kwanta da niyyar yin bacci amma ta kasa. Ta rasa abin da ya hana ta yin baccin, ta jima idan ta biyu kafin bacci barawa ya sace ta. Da asuba suka tashi suka yi sallah, mazan suka wuce masallaci. Suna idar da sallah mama ta fara aikinta kamar yadda ta saba. Malika ta haɗo wanke-wanke da kanta ta wanke ta yi shara. Mama ta ga saurin aikin nan da nan suka gama. Inda Malika ke zaune, mama ta zo ta zauna. Malika ta tafi duniyan tunani, ba ta san lokacin da mama ta zauna kusa da ita ba. Dafa ta mama ta yi sannan ta ce, Malika, lafiya kuwa? Na kula tun da kika fita kika dawo, na kasa gane miki. Me ya faru ne sanar da ni. Mama babu komai fa, gajiya ce kawai. Kin gama abincin ne, rabawa ne kawai ya rage ko? Mama ta ce eh. Malika ta ce, bari na zuba wa kowa yau da kaina. Mama ta ce, a'a, na hutar da ke, zo ki zauna zan yi da kaina. Mama ta zuba kamar yadda ta saba ta zubo wa Malika. Ga mamakinta sai ta ga Malika na cin abincin, abin ya daure mata kai. Abin da Malika ta jima bata yi ba kenan a gidan, cin abincin da suka dafa. Malika ta ci sosai ta sha ruwa. Mama, zan je gidan su Mairo, zan maida mata kayan da na anso. To Malika, ki kula da kanki, kuma ki nemi Afra ta raka ki. To mama, na tafi. Za ta fita su Malam Musa suna shigowa. Malika ta tsaya suka gama shigowa. Sai da Malam Musa ya zauna akan tabarma. Malika ta zo ta gaida shi ya amsa mata. Yayi gyaran murya sannan ya ce, Malika, kar ki ga na zuba miki ido akan abubuwan da suke faruwa ban ce miki komai ba, ina sane. Malika kin san halin da muke ciki ba sai na faɗa miki ba. Jiya ina kika je kika kai wannan lokacin. Kin san na san shigowarki. Abin da zan faɗa miki shine Allah ya sani mun miki tarbiyya. Ko bayan ba mu za ki alfahari da shi. Malika, kar ki watsi da tarbiyyar da muka baki. Fita ki kai dare ba halinki ba ne ba. Mamanki ta sanar da ni komai. Don haka kar ki fara. Kin ga yanzu na miki nasiha cikin kwanciyar hankali ko? Idan kika sake ko na ce idan hakan ya sake maimaita kanshi, wallahi ba zan miki da sauƙi ba Malika. Ba zan miki da sauƙi ba, matuƙar kika watsar tarbiyyar da muka baki. Tashi ki je, Allah ya miki albarka. Amin baba, insha Allah hakan ba zai faru ba. Na tafi gidan su Afra. Sai kin dawo, cewar Malam Musa. Malika ta fita, tana shan kwana gidan su Afra, ta ga Afra za ta shiga cikin gida. Tsaye da ita ta yi ta ƙarasa wurinta da sauri. Afra, ya kike ya jikin naki? Na zo na kirka na gidan Mairo. Allah mai iko, wani aron zaki sake yi? Baki da daddare ba kenan ko Malika? In jiwa, kayan zan mayar mata fa, zo mu je yanzu mu dawo. Afra ta yi shiru can kuma ta ce, mu je. Afra ina kaka? Tana asibiti kafar ne dai ya tashi, yanzu nan za ta dawo. Wannan ɗan makwabcin namu ne ya ɗauke ta ya kai ta, kin gane su aiko? Eh, na gane su mana, Allah sarki ba su watsar da ku ba. Da wasu ne, ai tuni da sun saka ku a kwandon shara. Suna hira har suka ƙaraso gidan Mairo. Malika ta yi sallama. Mairo tana jin muryanta ta san ita ce ta ce musu su shigo, don ta san tare suke da Afra. Suka shiga suka samu Ismail ya fito zai tafi wurin aiki. A tare Malika da Afra suka gaida shi ya amsa musu. Malika ta ce, Ya Ismail mun gode sosai, Allah ya bar zumunci. Mairo ga kayan na gode. Ya ce mata, haba Malika, kin fi ko na ce kun fi ƙarfin haka a wurina. Ki riƙe rigan, Afra, ke ma zan siyo miki naki. Malika ta ce, Yaya Ismail ba za a yi haka ba, me kayan kuma fa? Murmushi yayi sannan ya ce, tun yaushe muka wuce wurin, shi da kanshi ya ce ya bar miki rigan. Malika ta yi murmushin takaici, don ita a wajenta idan aka mata kyautan kayan da ta ara, gani take kamar zaginta aka yi. Don haka sai ta ce masa, na gode sosai, sai dai ina da irin shi. Zan dinga kallon wancan a matsayin kai ka siya min, wannan kuma sai na ba Afra, kaga ba sai ka siyo wani ba kenan. Mun gode sosai, Allah ya ƙara buɗe. Yayi shiru sai can kuma ya ce, amin, to tunda kin ce haka ni zan fita sai na dawo. Afra ta ce, mun gode, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Amin ya ce ya fita yana murmushi. Mero, a sake mana godiya dan Allah. Ba komai Afra, ai yi wa kai ne. Malika ta ce, mu za mu tafi, sai mun da miki yini an jima can amarsu. Eh, za ku tafi, dole ki toshe min baki da cewa za ku dawo ku mun yini. Afra ta ce, ba haka ba ne. Malika ta saka mana ranar da za mu zo, kaka ne ba ta gida, ba ta san ma mun zo nan ba, shi yasa za mu koma yanzu. To ku gaida kowa da kowa, ina nan ina jiran ku. Gidan kaka suka wuce suka samu ta dawo, suka mata sannu.
Suka wuce gidan su Malika. Suna zaune suna hira suka ji ƙaran mota an faka a ƙofar gidan su Malika. Malika ta san waye ne. Ta shiga ta haɗo kayan da Shado ya bata, ta kama hannun Afra suka fito waje. Rezo, me ka ƙofar gidanmu? Haba Malika, kakki ce kin manta mana. Shado yau ne fa ya saka muku za ku haɗu. Malika ta sa dariya sannan ta ce, gaskiya Shado ya raina min hankali, ko da yake mu je, wannan saƙon nashi ne ba naka ba, amma ina so ka sani, ba zan sake yin komai ba har sai kun sanar da ni me manufarku akan Alhaji Aminu. Ya ce mata, ku shigo, Rezo yana da duk amsan tambayanki. Afra ta kalli Malika ta girgiza mata kai alaman ba za ta je ba. Rezo ya ce, Afra muna buƙatar ki, ke ce shaidar mu guda ɗaya da za mu yi takama da shi idan lokaci ya yi. Lokaci? Afra ta maimaita. Malika ta ce, manta da shi ya haukace, don Allah ki raka ni yanzu za mu dawo. Da ƙyar ta yadda za ta shiga mota, suka shiga suka tafi. Tunda suka shiga, Rezo yake dariyar mugunta. Malika. Masu sauraro, anya wannan dariyar muguntan da yake yi ba wani abin suke shiryawa ba kuwa? To koma dai menene? Domin jin yadda ta kaya tsakanin su, sai mu tara a kashi na gaba domin jin yadda haɗuwar tasu za ta kasance da Shado a wannan karo na biyu. Duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada ku bari a ba ku labari. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.